Ƙasashen Nijar da Algeria suka ƙudiri aniyar mayar da komai gefe guda domin dukufa kan hulɗa ta kasuwanci a fannoni daban-daban. Hakan ya wakana ne bayan wata ziyara da Prime Minister Nijar ɗin ya kai tare da rakiyar ministocinsa zuwa Algeria. Wakilin mai Salisu Bukari ya duba mana tasirin wannan hulɗa, yadda za ta inganta al'amura a ƙasar Nijar.
Burin dai na ƙasashen biyu shine na da kufa kan cikakkar hulɗa ta ƙasa da ƙasa, tare da samar da hanyoyi da dukkanin ƙasashen za su ci moriyar juna ta fannin zamantakewa da tattalin arziki. Wanda suka ce hakan ba zai samu ba yadda ake so sai ƙasar ta Algeria ta taimaka an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin Sahel. Ta sabili da haka ne ma Firaministan na ƙasar ta Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya ziyarci ƙasar ta Algeria tare da rakiyar ministoci har guda tara, inda ya tattauna da takwaransa na Algeria Nadir Larbawi, tare da sanar da shi fatan da ƙasar ta Nijar take da shi na ƙarfafa hulɗa da ƙasar ta Algeria.
Notre pays a tenu à venir en Algérie pour d'abord.
Ya ce, mun kai wannan ziyara ce a ƙasar Algeria kamar yadda muka ƙudiri aniyar ƙarfafa hulɗa ga dukkanin ƙasashe makwabtanmu masu buƙatar mai hulɗa ta gaskiya. Babban burin shine muna so mu rinka amfani da tashar ruwan Algeria domin babu nisa ga jihohi da muke maƙwabtaka da Algeria. Muna son aiwatar da batun hanyar nan ta Express ta Sahara daga Algeria zuwa Niger har ta fice zuwa Kano a Najeriya. Kuma batu na uku shine inganta sadarwa ta intanet. Shi kuma batun tsaro shi ma mun tattauna, inda muka sanar da 'yan uwanmu na Algeria cewa duk abin da ya taɓa Mali to ya taɓa Nijar.
Très concernés par tout ce qui touche le Mali.
Tuni dai masu sharhi kan al'amuran tattalin arziki irin su Isu Bubakar Kado ke ganin cewa hudda da Algeria idan har dai ta inganta to za ta baiwa al'ummar ƙasar ta Nijar babbar dama.
Ni ga na gani abu ne in dai da gaske na suka yi zai kawo alheri ga ƙasa. To in Algeria ita tana son abun dai a tahi da shi daidai, dole ne sai ta sasanta da wannan ƙasashen Burkina da Mali. Tunda mu cikin ƙudurori doka wanda aka ɗauka, in ƙasa guda ba ta shiri da ƙasa guda gaba ɗaya ne magana su bisa harkar diplomasi da bisa harkar tattalin arzikin ƙasa da harkar tahiyar kuɗi, magana guda ce suke. Zuwan da tawagar Nijar ta yi za ta taimaka wataƙila a jawo hankalin Algeria ta bar ba da gudunmuwa ana kama ƙasashen muhari, ta mai da haraka wajen hulɗar arziki yayi.
Da yake magana kan wannan batu, Mamman Bashir, mai sharhi kan harkokin ƙasa da ƙasa musamman ma a wannan yanki na Sahel, ya ce kasancewar Algeria na da iyaka da jihohi biyu na Nijar, inda yawanci ake shiga da kayayyakin masarufi daga ƙasar ta Algeria zuwa waɗannan jihohi na Agadas da kuma Tawa, ƙarfafa hulɗa da wannan ƙasa zai iya zama babban ci gaba.
To yanzu da yake muna fuskanta ƙalubale da ƙasar Benin, wadda a da ita ce aka tilasta mu game da tsarin mulkin mallaka mu rinka kawo kayanmu daga can. To yanzu tunda haka ta faru, ana ta ƙoƙari yadda za a yi tekun Algeria ya kasance ana iya amfani da shi dindindin bisa kan kawo kaya a nan ƙasar Nijar. Saboda kasan kasuwanci in ya samu yarda magabata ya yi sauƙi, al'umma ta yi samun kaya da rahusa don su samu a yi amfani da shi.
Daman dai tun da jimawa al'ummar ƙasar ta Nijar, musamman ma na jihohin Tawa da Agadas, ke fatan ganin an samar da cikakken hulɗa tsakanin ƙasashen biyu na Nijar da Algeria, ta yadda su ma za su samu bunƙasa harkokinsu na kasuwanci a fannin kayayyaki na abinci, motoci da dai sauransu. Koma da yake dukkanin masharhantan na ganin cewa sai fa ƙasashen uku na Nijar, Mali da Burkina Faso sun gama kai sun kuma tunkari ƙasar ta Algeria tare da samun cikakkar fahimtar juna. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
Hankalin duniya na ci gaba da kasancewa akan yadda za a iya cimma yarjejeniyar tsagaita wuta.